Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ga gidajen nan guda huɗu ne, biyu suna kallon biyu. Ga face ɗinsu nan nan. Yawwa, idan ka zo zan shiga drive in ɗin kenan yanzu. An ka shigo drive in ɗin, wancan ƙofan falo ne, amma kafin shiga falo ga ɗakin 'yar aiki ko baƙo ko yaran gida haka maza da toilet ɗinsu. A gidan suspended ceiling ne duka aka yi ko'ina. Ga toilet ɗin baƙo ko 'yar aiki ko dai baƙo aka yi ɗin zai sai amfani da shi. Sannan in ka shigo nan falo ne. Ka shigo falo, waɗannan ƙofofin da ake gani ɗakuna ne, kowane ɗaki da toilet ɗinsa. Bari in gama ɗaukan falo ɗin gaba ɗaya. Wancan ƙofan shi ma ɗaki ne da toilet, ko ina za mu shiga. Wannan ƙofan kuma kicin ne, bari mu fara shiga kicin. Ka shigo kicin ne ga shi nan. Ga wajen wanke-wanke kuma ventilation, sannan kuma wajen wanke-wanke. So na fito yanzu bari in shiga ɗaki guda ɗaya a nan, sai kuma in shiga wancan. Ya zama nan three bedroom da falo. Can kuma akwai ɗaki guda ɗaya, ya zama gaba ɗaya four bedroom kenan, one falo. Za a sa fitilu, nan ventilation ne, za a sa fitilu da kayan toilet. Ga wani ɗakin shi ma da toilet kamar yadda wancan yake. Sai nan shi ma da toilet ɗinsa kamar yadda wa'yancan suke. Ga shi nan. Yauwa, shi ne.